بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
وحاجه قومه mutanansa wato Annabi Ibrahim jadaluhu fi dinihi wa haddaduhu bil asnami an tusibahu bisu'in in tarakaha. Suka yi jayayya da shi a cikin sha'anin addininsa har suke tsoratar da shi da gumakansu cewa wai gumakan wai za su yi nufo shi da wani mugun abu in yi watsi da su, in dai bai kula su ba kamar da su suke riƙarsu iyayen giji. Ƙala atahajjuni, ya ce yanzu fa dinga yin jayayya da ni fi wahdaniyatin lahi a cikin kadaita Ubangiji wa qad hadani ta'ala ilaiha, bacin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shiryatar da ni zuwa kadaita shi, na kadaita Allah, ko kuma ku dinga jayayya da ni. Wala ahafu ma tushrikunahu bihi, kuma ni bana shayin abin da kuke tarayya shi da Allah, waɗannan gumakan naku da kuke tarayya su da Ubangiji kuka riƙe su iyayen giji, ni kuma bana shayin su. An tusiba ni bisu'in, a ce su same ni da wani mugun abu, li adami qudratiha ala shay'in, saboda rashin ikon tabbata da iko akan aikata komai. Iyayen gijin duk abin da ba Allah ba shi da iko bisa ya aikata komai, illa an ya sha rabbi shay'a, ya ce sai dai in Ubangiji na wanda shine Allah ya nufar wani abu da ni minal makruhi yusibuni, Ubangiji ya nufi da wani abin ki da zai same ni fa yakun, to annan ne abin zai kasance. Amma wayannan iyayen gijin naku ya za a yi da su da ba su da iko ga kawunan su iya nufata da wani abu. In ka ga wani abu ya nufe ni sai dai Allah ne ya so. Wa sai a rabbi kullu shay'in ilma, ai ilimin Ubangiji ya yalwaci komai, komai da ka sani ba a ɗauke komai ba, ilimin Allah ya yalwace shi. Ma'ana akwai siffa ta ilmu ga Ubangiji. Ilmu, sani, haƙiƙanin sani, wato wata siffa ce ta Allah. To wannan siffar ta ilmu ta ƙi haɗa da komai, komai kuma bit tafsili wal ijmali. Ɗai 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 da tafsili da ijmali, a ilimin Allah ya yalwata komai, Allah ya san komai. Afala tatazakkaruna hadha, yanzu ba za ku azantu wannan ba, ba za ku gargaɗe wannan abin da nake gaya muku ba, fa tu'minuna, ku yi imani. Na'am.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta yaya zan dinga shayin abin da kuke tarayya shi da Allah, wa hiya la tadurru wa la tanfa'u, alhalin ita ba ta cutarwa ba ta amfanarwa, gumaki ne fa kirara. To ta yaya zan yi shayin su? To kuma ba ma sai gumaki ba, duk abin da ba Allah ba to haka yake, shi ma bashi da amfanarwa bashi kuma da cutarwa.
Ko menene in dai ba Allah ba, bai isa ya cuta ba, bai isa ya amfanar ba. Mai amfanarwa Allah, mai cutarwa Allah, mai kashewa Allah, mai rayawa Allah, mai bayarwa shine, mai hanawa shine. Amma babu wani makhluki da yake da iko akan komai in ba shi Allah ba. Wala takhafuna antum minallahi, yanzu ku ba za ku dinga shayin Ubangiji ba, annakum ba ku dinga shayi daga Allah ba, annakum ashraktum billahi, cewa ku kun yi shirku da Allah, kun hada Allah da wani cikin bauta. Malan yunzil bihi alaikum sultanan, abin da Allah bai saukar da wata hujja gare ku cikin bauta masa ba, babu wata hujja cikin bauta masa da kuke yi, Allah bai saukar da wannan ba. Wato dai in ka duba sai ka ga babu abu abin da Allah yake ƙi irin shirku, a tara ya shi da wani. Allah baya son wannan. Shi yasa can a cikin nisa yake cewa inna Allah la yuhibbu an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Wato duk abin da ba shirku ba, Ubangiji na iya gafarta shi. Allah baya so ka tarayya shi da wani, amma abin da ba shirku ba Allah ina iya ma gafara. To amma ka je wa Allah da shirka, ka haɗa shi da buta cikin wani, wato wannan babu zalunci mafi wannan wanda ya kai wannan. Shi yasa kaga a cikin hadisin Ibn Mas'ud da yake tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyu zambi azami indallahi ya rasulullah, wani zunubi ne wanda yafi kowane zunubi gurin Allah wanda ba irinsa? Sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya, ka hada Allah da wani. To ba zunubin da ya kai wannan, ba barnar da ta kai wannan, ba zaluncin da ya kai wannan, haka nan babu zagin da ya kai wannan. Yanzu nasara da suke haɗa Allah da wani suke faɗa akan sha'anin Annabi Isa, su ce ko ɗan kaza, ko su dangana shi ga Allah. To wannan a haƙiƙa kamar zagi ne ga janubin Ubangiji. Na'am, fa ayyul fariqayn ahqqu bil amn. To yanzu a cikin tawagan nan ƙwaya biyu, wanne ne mafi cancanta da aminci daga azabar Ubangiji? A nahanu am amtum, mu ne ko ku? In ji shi Annabi Ibrahim yake gaya mutanensa, in kuntum ta'lamuna man al ahqqu bihi, ai wa huwa nahanu fattabi'uhu. In kun kasance kun san wane ne mafi cancanta da amincewa daga azabar Ubangiji, ai mu ne, to ku bi mana, ku bi Ubangiji mana, ku bi abin da nake gaya muku mana. Qala ta'ala allazina
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Na tilka.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Allazina amanu wa lan yalbisu imanahum bi zulmin. Haƙiƙa wa'annan wanda suka yi imani da Allah, wa lan yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da wani zalunci ba. Ai ashirk, ma'anar zulmu a nan wajen ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, kama fussira bi zalika fi sahihaini, kamar yadda aka fassara wannan a cikin Bukhari da Muslimu. Ulaika lahumul amn, wa'annan su ne aminci daga azaba ya tabbata gare su, wahum muhtadun, kuma wa'annan su ne ababen shiryatarwa, wa'annan su ne wanda Allah ya shiryatar. Shine kaga can cikin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Mas'ud yake cewa lokacin da wannan ayat ta sauka, allazina amanu wa lan yalbisu imanahum bizulmin, wanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, shaqqa zalika alal muslimina, sai sahabbai suka shiga cikin tashin hankali, abin duk ya dame su, suka ce to ayyuna lan yazlim nafsahu, to yanzu a cikin wane ne bai taɓa zalunta kansa ba kuma?
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa zalika innama huwa lishirk. Sai shugaba ya ce musu ai zaluncin ba wai zalunci da kuka sani ake nufi ba, abin da ake nufi da zalunci a nan shine shirku, ka hada Allah da wani shine zalunci. Yace alan tasma'u qawla Luqman li ibnihi ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Shine ce ba ku ji faɗin Luqman ga ɗansa ba, ya kai ƙaramin ɗana, kar ka haɗa Allah da wani, domin shi shirku ka haɗa Allah da wani wato zalunci ne wanda yake mafi girma. Na'am, irin waɗannan ayoyin wanda za ga an samu tafsirin su gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama to kaɗan ne a cikin Alƙur'ani. Yawwa, ana samun su amma sai kaɗan. Yanzu kaga kamar nan wajen kaga an samu tafsirin sa daga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Buhari da Muslim, cewa a nan abin da ake nufi da zulma a nan wajen to shirku ake nufi. Yawwa, wa tilka hujjatuna, ya ce wannan hujjatuna wato hujjojinmu ne, allazi ihtajja biha Ibrahim ala wahdaniyatillahi, wanda Annabi Ibrahim ya kafa hujja da su akan kaɗaitakar Ubangiji tun daga can inda yake cewa wato falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban, da dare ya duhunta gare shi ya ga tauraro, ya ce wannan Ubangiji na ne yanzu a cikin rayawarku, har izuwa nan afala ta tazakkaruna ɗin nan zuwa kai in kuntum ta'lamuna. Yace to duk wannan hujjojinmu ne da muka ba Annabi Ibrahim, wato da yake kafa hujja da su akan hadaniyar Ubangiji, don ku gane cewa Allah shi kadai ne, shi kadai ne abun bauta. Atainaha Ibrahima, muka baiwa Annabi Ibrahim, arshadnahu laha hujjatan, muka shiryatar da shi gare ta dan ta zama hujja gare shi, ala qaumihi, akan mutanansa. Narfa'u darajati man nasha, Allah ya ce muna daga darajar wanda muka so, wanda muka so. Ko kuma ka karanta shi da tanwini, narfa'u darajatin man nasha'u, sai ya zama shi man nasha'u shine maf'ulin bihi, shi darajatin din sai ya zama kamar tamyizi kenan. Muna daga man nasha'u, wanda muka so, darajatin a darajoji, shine ya ce bil kitafati wat tanwini fil ilmi wal hikmati, a cikin sha'anin ilimi da hikima Allah shine mai daga wanda ya so. In kaga wani yayi sama yayi sama, Allah ya daga darajarsa. Kar ka damu, kar kai hasada, Allah ne ya masa. Kai ma ka ba Allah, kai ma ƙarshen ta akwai abin da Allah ya ma bai masa ba. Duk wannan Allah yana daga cikin fuskokin abin da za mu dinga fahimta irin wannan ayoyin, kada kai wani hasada. Narfa'u darajati man nasha'u, Allah shi yake daga darajar wanda ya so. Wani kaga Allah ya daga darajarsa a duniyance, wani kaga Allah ya daga darajarsa a lafiyance, lafiya Allah ya bashi lafiya kuma bai baka ba. Wani kuma kaga Allah ya bashi ilimi, wani Allah ya bashi dukiya, wani Allah ya bashi kyawun sura, ko naka haka dai. To duk wannan wato mashi'a ce ta Ubangiji, yadda ya ga dama haka yake so ya daga wancan ya sauke wancan. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, hakimun, gwani ne fi sun ihi a cikin aikinsa. Wannan daga darajar da yake wanda ya ga dama, wato duk inda ya ajiye wani abu nasa akwai wata hikima a nan. Ganin dama yi nan ya ga dama ya ajiye hikimarsa, wancan ya ɗaga shi, wancan ya sauke shi, wancan ya ƙasƙanta shi, wancan ya haka dai haka dai Ubangiji yake. Alimun bi khalqihi, kuma masani ne bi khalqihi da halittarsa. Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am, muje.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa min aba'ihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Zalika.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka yi bayani yayin da Ubangiji yi wa Annabi Ibrahim ni'ima, ya ba shi annabta, ya ba shi ilimi, kuma ya ɗaga darajarsa. Ubangiji ya ɗaga darajarsa a cikin halitta. Kaga bina daga cikin narfa'u darajati man nasha'u. Sannan kuma yayi jihadi, haƙiƙanin jihadi gurin ɗaukaka addinin Allah, ta yadda ya dinga ƙoƙari ya dawo da mutanensa akan su daina duban wani Allah, su nufi Allah, su daina bautawa gumaka. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma sai ya ƙara mu wata ni'imar, ga ta nan Ubangiji ya bayaninta, shine zuriya da Allah ya bashi. Sai Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub, ya ce sai muka bashi kuma Annabi Ishaq wa Yaquba ibnahu. Daga baya kuma sai muka ƙara masa da ɗansa ɗan Ishaq ɗin, shi ma muka bashi. Kaga nan shi ya nuna ashe ɗan ɗanka ai ɗanka ne, ba sai ɗanka ba. Allah ya ce muka bashi Ishaqa, sannan kuma muka da Yaquba ɗan Ishaqa ɗin muka bashi. Kullan minhuma, kowanne daga cikinsu da Ishaqu ɗin da Yaqubu ɗin, hadaina, Allah ya ce mun shiryatar da su, mun shiryatar da su zuwa ga annabta, mun yarda da su. Wa Nuhan hadaina, Allah ya ce ga kuma annabi Nuhu, shi ma hadaina, shi ma mun shiryatar da shi min qablu, ai qabl Ibrahim, tun kafin Annabi Ibrahim, tunda shi annabi Nuhu ai ya zo ne tun gabanin, tun kafin Annabi Ibrahim. Wa min zurriyatihi, ai daga zuriyarsa, ai Nuhin, ma'ana shi annabi Nuhu, daga cikin zuriyarsa kuma Dawud da Sulaiman, akwai annabi Dawud da Sulaiman. Shi nan wato mufassir ya tafi cewa da ya ce wa min zurriyatihi, sai ya ce a annabi Nuhu ake nufi, saboda a cikin wanda zai kawo akwai wanda ba daga cikin zuriyar shi Annabi Ibrahim din ba. Sai ya ce wato Dawud da Sulaiman, da Annabi Sulaiman ibnahu dan Dawud din. Kaga nan sai ya haɗa annabi Dawud da Sulaimanu, tunda uba da ɗa ne, kuma dukkaninsu annabawa ne, gashi kuma Allah ya ba su mulki, Allah ya ba su sarauta. Wa Ayyuba wa Yusufa, ya ce da annabi Ayyuba da kuma annabi Yusufu dan Yaquba. Kaga su ma nan sai ya haɗa su, saboda kowanne za ga Ubangiji a rayuwarsa, Ubangiji ya jarrabe shi. Da shi annabi Ayyuba da Allah ya jarrabe shi da sha'anin burru, da kuma Yusufa shi ma da jarrabar da Allah ya masa har aka jefa shi cikin ruwa dai haka ta ɗauratu. Wa Musa wa Haruna, ya ce da Annabi Musa da kuma annabi Harunu. Wa kazalika, ya ce haka nan kama da Zainabu, kamar yadda muka saka wa wayannan, narzil muhsinina, muke saka wayanda suke masu kyautatawa. Kaga nan ma sai ya wato ya hada shi kuma Annabi Musa da annabi Harunu. Malamai suka ce saboda ai da Annabi Musa da Annabi Haruna ai wa da ƙani ne, amma shi annabi Harunu malamai sun ce ya girma Annabi Musa da shekara ɗaya, shi Annabi Haruna ɗin. Amma kuma Allah sai ya fara gabatar da Annabi Musa saboda shi kalimullahi ne. Kuma kaga ai Annabi Musa ai kaga yana daga cikin ulul azami. Wa Zakariya wa Yahaya, da kuma Zakariya wa Yahaya da Yahaya ɗansa, wa Isa ibn Maryama, da Isa ɗan Maryamu. Yufidu anna zurriyata tatanawalu auladal binti. Tunda nan yana faɗan cikin zuriyar sa Annabi Ibrahim da annabi Nuhu, sai ya kawo Isa ɗan Maryamu a ciki. Shine malamin mufassir ya ce to wannan shi ya nuna cewa zuriya ɗan ƴar kamana, ƴaƴan ƴar kamata suna daga cikin zuriyarka. Ba kamar yadda su Laraba suke faɗa ba, suke cewa banuna banu abana'ina wa banatuna banuhunna abana'ur rijalal a'aqibi. Su haka Laraba suke cewa wai ƴaƴan ƴaƴanmu maza su ne ƴaƴanmu, amma ƴaƴan ƴaƴanmu mata to wannan wai ba ƴaƴanmu ba ne.
Shi kuma Alqur'ani kaga nan sai ya kawo cikin zuriya Annabi Ibrahim, sai ya kawo Annabi Isa. Annabi Isa ai dan mace ne, ai ba shi da uba. Babarsa ce take jikar Annabi Ibrahim cikin, amma kaga sai Allah ya kawo ta cikin zuriya. Kuma da mun shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yana cewa Ibnu ukhtil qaumi minhu, ya yarku kamar yakka, to ƴaƴanta tana daga cikin ƴaƴanta, duk ƴaƴanku ne kuma. Yanzu nan ƴarku sai ta je ta aure a wani waje, to ƴaƴanta duk zuriyarku ne. Wa Ilyasa ibn Harun, ya ce da Ilyasa dan Harun, akhi Musa, dan uwan Annabi Musa, kullum minhum, kowanne daga cikin wayannan, minas salihin, Allah ya suna daga cikin mutanen kirki. Shi yasa ba za a kai annabawa ba, su Allah ne musu shaida cewa su masu kirki ne. Wa Isma'ila, ya ce da Annabi Isma'ila dan Ibrahimu, wal Yasa'a da Yasa'u, wa Yunusa da Annabi Yunusa, wa Luda da Luda dan Harana, wato shi kuma dan uwan Annabi Ibrahim. Wa kullum minhum, kowanne daga cikinsu, faddalna alal alamin, mun fifita su akan halitta bin nubuwati da annabta. Kowanne daga cikin nan wajen duk Allah ya fifita su da annabta, annabawan Allah ne. Wa min aba'ihim, Allah ya ce daga cikin iyayensu, wa zurriyatihim da kuma zuriyarsu, wa ikhwanihim da ƴan uwansu. Ma'ana ɗin nan yana kuwa wato adafin adafi ne akan can kullan ɗin can, ko kuma adafi can da yake da ya ce wa Nuhan. Abin da yasa nan ya kawo min ta tab'idiyya ce, ma'ana daga cikin iyayensu da zuriyarsu da ƴan uwansu, to wajtabainahum, su ma mun zaɓe su. Sai ya kawo min litab'idi saboda a cikin su wato la'anna ba'dhum lan yakul lahum waladun, daga cikin su akwai wanda bashi da ɗa. Wa ba'dhum kana fi waladihi kafirun, daga cikin su akwai wanda a cikin ƴaƴansa akwai wanda ba musulmi ba. Yanzu kamar Annabi Nuhu, ai ga Kan'anu nan ba musulmi ba ne. Shi yasa ya ce daga cikin iyayensu, daga zuriyarsu, ma'ana shashi daga cikin su, wa ikhwanihim da ƴan uwansu, wajtabainahum ay ikhtarnahum, Allah ya ce mun zaɓe su, wa hadainahum, mun shiryatar da su ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Mu ma Allah shiryatar da mu. Zalika, ma'ana wannan addini allazi huɗu ilaihi, wanda aka shiryatar da wayannan annabawan zuwa gare shi, wayannan annabawan da aka kawo, abin da Allah ya shiryatar da su zuwa gare shi, hudallahi, shine shiryar Allah, wanda kuma dukkaninsu sun zo akan tauhidi, akan kadaita Allah. Duk annabin da Allah ya turo ya zo ne akan kadaita Allah, cewa la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya in ba shi Allahu ba. Sai dai a samu bambanci wajen farko, wani kaga daga cikin annabawan sallah kaza, sallar la'asar kawai ita ce a shari'arsa, wani kuma a shari'arsa wata sallar zai yi. Mun wannan al'umma ne, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ba mu salloli biyar gabaki ɗaya, amma dukkanin sun zo da tauhidi. Shi yasa ya ce wannan abin da aka shiryatar da su zuwa gare shi hudallahi, shiryar Allah ce. Ya hadi man yasha, Allah yana shiryatar da wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Walau ashraku fardan lahabida anhum ma kanu ya'maluna. Allah ya ce da a ce wayannan za shi shirku da Allah, su haɗa Allah da wani fardan bisa ga ƙaddarawa, a ce su haɗa Allah da wani, lahabida anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suke aikata kuma sai ya ɓaci. Sannan za ga shirku ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa idan mutum ya zo zai mutu, ba abin da ake so ya tafi da shi in ba da la ilaha illallah ba. Shi yasa daga an ga mutum ya zo gargara, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dawud, wato shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqinu mautakum la ilaha illallah. Idan kun ga alamun mutum yana kan gargara zai mutu, ba ta ruwa za a yi ta kuka ba, a yi ta faɗin la ilaha illallah a gaban sa, la ilaha illallah. Malamai suka ce kar ka dinga cewa ce ne la ilaha illallah, a'a, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko bai faɗa da baki ba, zuciyar ta kama, tunda a lokacin ya fara ya je gargara, zuciyarsa ta fara ganin wato wani mashahadi wanda ba na duniya ba.
A lokacin duk abin da zuciyar ta guraruma take yi, to yana jin la ilaha illallah na aka sa a zuciyar nan ta riƙe, ya tafi da wannan, shikenan. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ƙarshen zancen sai zamo la ilaha illallah ne, shikenan aljanna zai tafi. Yawwa, to kaga a nan ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wato annabawa ƙwaya 18 aka gaya mana a wannan aya. Saura ƙwaya bakwai wanda kuma suna wani wajen a cikin Alƙur'ani, idan ka haɗa su ne za su zama 25, wanda su ne ya wajaba duk ɗan musulmi ya san su duk tafsiri. Annabawan Allah wato kamar yadda malamai suka faɗa 124,000 ne, kamar yadda malamai suka faɗa. Daga ciki akwai rusulu 313, amma wanda Alƙur'ani ya zo da su, Alƙur'ani ya yi bayanin su, su ne ƙwaya 25. Ragowar adadin duk ba a ɗora ma sai ka san su ba. Babu zancen ka takura kanka sai ka san wa'annan 313, ba a ɗora ma ba. Wanda aka ɗora ma ka sani ƙwaya 25 ɗin nan da suka zo cikin Alƙur'ani, ga sunan Ubangiji duk ya ambata mana su a nan wajen. Yanzu wanda suka rage ƙwaya bakwan, wato shugaban halitta gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Idrisu, sai Shu'aibu, sai Salihu, sai Hudu, sai Zulkifulu, sai Annabi Adamu. Wayannan su ne in ka haɗa 25 kenan, su ne ya wajaba duk ɗan musulmi ya san su. Isa in ma baka san su baka haddace su ba, ka yi ƙoƙari ka nemo su, sai ka rubuta su a takarda dan ka haddace su. Wajibi ne ka haddace su, saboda Allah ya ma bayanin su cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani duk wanda kuma yake cikin wannan al'ummar, Alƙur'ani nasa ne. Saƙon manzon Allah ne zuwa ga kowa Alƙur'ani. Bakka da hujja gurin Allah ka je ka ce ba wai abin da ya zama wajibi gare ka saninsa ya zo cikin Alƙur'ani ka ce baka sani, bakka da hujja. Ka iya wasu littattafan, ka haddace wasu littattafan ga Alƙur'ani wanda manzon Allah ya zo ma da shi. Yanzu mu littattafai nawa muke ta haddacewa? To ban mu da hujja gurin Allah mu fifita wani littafi akan Alƙur'ani. Ban mu da hujja gurin Allah. Alƙur'ani shine mafifici akan komai da komai, akan duk wani abu. Alƙur'ani shine mafifici, shi manzon Allah ya zo mana. Ka kaddara kamar kowa nan wajen ya kaddara akan sa, kamar shugaban mu sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alƙur'ani ya ce wana gashi, wana gashi, wana gashi, an ba wa kowa, tunda gurin kowa da kowa ka aiko annabi. Shi yasa yana daga cikin ƙalubale ka bar ƴaƴanka baka sanar da su Alƙur'ani ba. Wannan ƙalubale ne gare mu. Ko wannan ya isa ya ja mana tashin hankali. Ga abin da annabi ya zo mana da shi. Shugaba ba bai zo da wata mu'jiza ta fi Alƙur'ani ba, amma kaga yau ana walagigi akan sha'anin Alƙur'ani. Ko makaranta ce a yau, musamman mu malaman islamiyoyi, in ka ga yadda yara suke ɗaukan karatun Alƙur'ani, abun akwai takaici. Kuma laifinmu ne mu iyaye. Kuɗin makaranta ba za su biya ba, damuwa da makaranta sai san da aka gama za a zo. Amma ragowar makarantun namu kamar na zamani, yadda muka ɗauke su da muhimmanci, to wannan bai yasa muke haka? Ƙarfe 7 komai ruwa mun shirya yaran mu sun makarantar zamani, amma makarantar Alƙur'ani da kaga hadari sai ka ce yaro yi zaman ka ba sai ka je ba. Dan haƙƙin da zaka ba dan malamin ma baka damu ba, duk ba mu damu bayar ba. Amma ita makarantar zamani har account muke budewa na tara kuɗin makarantar zamani don mu biya wa yaran mu su je su samu turanci. Amma Alƙur'ani ni har yau ban da ya ce ya tanada account dan yaran su san Alƙur'ani ba. Wallahi ƙalubale ne gare mu. Shi fa manzon Allah zo man da shi, in dai mu masoya annabi ne, to a ga damuwar mu akan Alƙur'ani, a ga damuwar mu. Mu tsaya mu kula da Alƙur'ani ƴan uwa. Na'am. Ulaika allazina.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Daga cikin wayannan annabawan da Allah ya kawo mana su cikin Alƙur'ani, akwai kuma ƙwaya uku da malamai suke saɓani akan annabtarsu. Akwai Luqmanu, akwai Zurqarnainu, akwai Uzairu.
To wayannan ƙwaya 25 ɗin, duk wanda ya yi musu ma samuwarsu ya ce ai ƙarya ne, ko ya musu ɗaya daga ciki, to ya kafarta, kafiri ne ɗaya daga ciki, tunda Alƙur'ani ya bayanin su, kai musu ɗaya ko ka sariyar da darajar ɗaya ko ka faɗi wata magana wadda bata dace ba da ɗaya daga cikin annabawa, to kamar duk ka taɓa annaba ne gabaki ɗaya, mutum kuma ya kafarta. Ula'ikan lazina atainahumul kitaba, wayannan su ne wanda muka ba su alkitaba, bi ma'ana alkutub, muka ba su littattafai, wal hukuma, muka ba su hukunci, shine alhikimata kenan, wan nubuwata, muka ba su annabta. Fa in yakfur biha haula'i, idan wayannan mutanen Makka suka kafirce da su, ai da hadhihi salasati, suka kafirce da littafan da aka bawa annabawa, musamman Alqur'ani, suka kafirce da hukunci da annabawa suka zo da shi, suka kafirce da annabta, suka kafirce da annabtar da shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka zo musu da shi. Allah ya ce fa wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. To haƙiƙa mun tanadi wasu mutane, mun tanade su, mun shirya su da karɓarta, waɗanda su laisu biha bikafirin, su ba masu kafircewa ba ne, ba masu butulcewa ba ne da wannan abin da muka zo da shi. Wannan ana nufin su mutanen Makka, saboda a lokacin a Maka wannan ayoyin suka sauka, su mutanen Makka sun ƙi imani, ana ta gaya musu hujjoji. To shine Allah ya ce idan sun ƙi, to akwai wasu mutanen da muka tanada wanda za su zo su karɓa. Shine nan ya ce almuhajiruna wal ansaru, su ne muhajirai da ansar. Kaga ku da suka iya akai daga baya ba sai ga mutanen Madina sun zo ba, suna zuwa suka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka ji Alqur'ani, sai suka yi imani. Ƙarshe su mutanen Madina suka gayyaci shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa garin su. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi Madina ya zauna, kuma musulunci ya ƙarfi ana. Ƙarshe aka zo Makan, waɗanda ba su imani ba aka shafe su, aka mutsike su, wasu aka karkace su, wasu kuma suka zama bayi, wasu kuma suka musulunta. Na'am, ulaika allazina hadallah.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين.
Ulaika allazina hadallah, wa'annan su ne wanda Allah ya shiryata, Allah ya shiryatar da su. Fa bihudahu muqtadi, Allah ya ce ya Rasulullah, kayi koyi da shiryarsu, ai tariqihim min at-tauhid was sabari, irin hanyar da suka yi kai ya Rasulullah, da ta nan zaka bi, kai ma da su zaka yi koyi. Shine yake nan bi ha'i sakaci waqafan, ma'ana fa bihudahu muqtadi. Qul la as'alukum alayhi ajara wa wasalan, fa bihudahu muqtadi qul la as'alukum alayhi ajara. Wa fi qira'atin bi hadfiha wasalam, a wata qira'a kuma za a shafe shi ha'u saqati din, shine fa bihudahu muqtadi qul la as'alukum. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, la as'alukum alaihi ajara, ni ba na roƙon ku wani lada akan sha'anin isar da wannan aikin Allah da nake yi, ko ina buƙatar ku bani wani abu. In huwa illa zikra lil alami, ai wannan Alqur'ani bai zamo ba face wa'azi ne lil alamin, ga halitta, ga mutum da aljan, duk tunatarwa ne gare su. Na'am.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وقلتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
To da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ya Rasulullah, fa bihudahu muqtadi, kayi koyi da shiryarsu, ma'ana da tafarkinsu. Wato wannan shi ya nuna shugaban mu sallallahu alaihi wasallama duk Abin da Allah ya tattarawa ya ba wa kowane annabi, to Allah ya tattare wa shugaba sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya. Domin duk abin da kaji Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci shugaba sallallahu alaihi wasallama da shi cikin Alqur'ani, to sai da Allah ya ba wa annabi wannan abin ya siffanta da shi tukuna, sannan za ga Allah ya masa umarni akan haka. Shi yasa can da yake cewa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, sai ka ji malaman tafsiri suna cewa ma'ana dum ala taqwaka, ka dawwama kan tsoron Allahnka, ba wai ji tsoron Allah ba, daman akai yake. Nan kaga cikin annaba nan da Allah ya kawo, kamar irin annabi Ayuba, Allah ya ba shi haƙuri inda ya fice da shi, kamar annabi Yusufu, ga haƙuri, ga juriya, ga tsaba kyau da Allah ya bashi. Saboda tsananin kyansa mata sun gan shi suna yanka hannu amma ba sa jin zafi. Wannan wani irin kyau ne haka? Har Allah yana siffanta irin kyansa, waqafa ana aydiyahunna, suna yayyanke hannayensu amma ba sa jin zafi saboda kyawun da Allah ya ba Yusufa. Kamar irin annabi Nuhu, kuwa da Allah ya bashi, sai da shekara 50 yana kiran mutane zuwa ga Allah, amma kullum sai sun majina-jina, amma bai fasa wannan ba saboda kuwa da tsayawa. Irin su Annabi Ibrahim, ga ilimi, ga zuriya, ga kuma sarauta da Allah ya bashi, ga daga darajarsa da Allah yi, kowa son sa yake. Duk irin wannan al'ummatai irin Yahudu da Nasara, kowa suna cewa nasu ne. To kowane annabi za ga duk irin darajar da Allah yake, ga irin annabi Sulaimanu, Allah ya bashi mulki. To amma shugaban sallallahu alaihi wasallam komai duk sai Allah ya tattare masa. Shi yasa can yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Wa'annan ma'aika faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah ya ce min fifita shashi akan shashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya zance da su, sai ya ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya fifita shashin su da darajoji. Malamin suka ce annaba ake nufi ana. Allah ya fifita shugaba akan dukkanin annabawa darajatin, ba daraja ɗaya ba, darajatin darajoji. Shi yasa duk wata mu'jiza ta wani annabi in ka ɗauko ta sai ka same ta ninkin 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 ta ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kamar da Annabi Sulaiman aka bashi mulki, yake mulkin aljanu, sai ga shugaba sallallahu alaihi wasallam mala'iku ne suke masa hidima. Sulaiman mulkun sahar aljanna bayana ma qadasta da malahadil mala'iku man kafa fa Musa kalimu. Annabi Musa da ya bugi dutse, ya bugi dutse ba ruwa wanda su tsi musu da komi fa kunna darbi asakal hajar, ba dutse da ya bugi dutsen nan ba kuma sai dinga sassafar da ruwa ba dutse. Shugaban halitta kuma sai buɗe yan yatsunsa masu alfarma, sai gashi ya zama uwa famfo, ruwa yana kwarara daga ciki. Sallallahu alaihi wasallama. Yawa, shi yasa dukkanin kamalatu na annabawa Allah ya tattare wa manzon Allah. Shi yasa ke cewa wa min ayihi ayun nabiyina qablahu, duk mu'jizozin annabawa to wani yanki ne daga cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ai su yahudu ba su girmama Ubangiji ba, ai ma azzamuhu, ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girmama shi, ai ma arafuhu haqqa ma'rifatihi, ba su san Ubangiji ba haƙiƙanin saninsa. Iz qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallama wa qad khasamu fil qur'ani ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Wai girmama Allah da ba su yi ba shine wanda suke cewa wai Allah bai saukar da wani abu akan wani mutum ba. Kaji ba? Duk inda kaji ana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama basharu mutum ne kamar kowa, to zaka samu wannan faɗin kafirai ne. Kaga a nan wajen su kafirai ne suke faɗa, su yahudu, wai ma anzalallahu ala basharin min shay'in, Allah bai saukar da wani abu ba akan wani mutum. Shi yasa in Allah zai musu magana saboda ana jawo su to ga imani da shugaba, sai ya ta sai ka ana ce musu to ai inna ma ana basharun muslukum, ai ne mutum ne. Duk ana janyo su don su toga zuwa ga imani, amma su muminai ba za ka dana ce musu, sai ka dana ce musu ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, wannan fa wani babban manzo ne. Sai da ka ji Allah ya ce musu wa ma Muhammadin illa rasulun, wani babban manzo ne ba. Sai ka ji na ce su wawwal haqqu min rabbihim, Gaskiya ne fa daga ubangijinsu. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, man anzala kitabal ladzi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nasi. To wane ne ya saukar da littafin nan da Annabi Musa ya zo da shi, wanda yake halin kasancewarsa shi littafin haske ne, wa hudan linnas, kuma shiriya ne ga mutane? Yaj'alunahu qaradisa, da suke sanya shi littafin da aka zo mu da su da shi, suke sanya shi cikin takaddu, ayyaktubuna fi da fatara muqatta'atin, suke rurrubuta shi a cikin takaddu ababen yayyankawa. Saboda shi at-taura ai ya zo ne jumlatan wahida. Lokacin da Annabi Musa ya tafi munajati da Ubangiji, haka aka saukar masa da altaura lokaci guda, ya to da allunan altaura gaba ɗayansu ya zo da banu Isra'ila su. Kaga shi ku alqur'ani nazzala alfurqana, shi an sassaukar da shi ne. Iqra'a ce ta fara zuwa, ya dinga zuwa da kaɗan da kaɗan da kaɗan kaɗan. To shine Allah ya ce, to wane ne saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi, halin kasancewarsa haske ne kuma shiriya ne ga mutane, suke sanya shi a cikin takardu suke rubuta shi? Tubdunaha, ai kuke bayyanar da ita littafin, ma suke bayyanar da ma yuhibbuna ibda'ahu minha, abin da suke nufin bayyanar da shi daga cikin littafin. Da attaurar ta zo musu, da suka karanta cikin attaurar, to abin da ya dace da ra'ayinsu cikin attauran shi suke rubutawa. A cikin attaura duk an yi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zuwan shugaba, da garin da manzon Allah zai bayyana, da bayanin Madina, da har bayanin sahabban shugaba wanda za su zauna da shi, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, duk an yi a cikin attaura. To in sun zo nan shine wata hufuna kasira, sai ku dinga ɓoye wani abu da yawa a ciki, kana'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar siffofin annabi, abin da ya dace da ra'ayinsu sai su bayyana shi, inda sai ga an zo an yi zancen shugaba alaihi salatu wassalam sai su dinga ɓoye shi cikin attaura. Wa ullimtum ayyuhal Yahudi fil qur'ani, kuma ku yahudu a cikin alqur'ani aka sanar da ku malam ta'lamu antum wala aba'ukum, abin da ku ba ku sani ba, iyayenku ma ba su sani ba na attaura. Maltabasa alaikum wa ihtalaftum fihi, abin da ba ku sani ba ku saɓani a cikin sa, duk aka zo aka sanar da ku. Qulillahu, ka gaya musu ai Allah ne anzalahu ya saukar da shi, shi attauran. In lam yaquluhu, in ma ba su ce Allah ne ya saukar ba, la jawaba gairu, ai ba wani jawabi in ba wannan ba. Thumma zarhum fi khawdihim ay batilihim yal'abuna. Sannan ya rasulullah, ka rabu da su, ka yi watsi da su, ka ƙyale su, su dinga wasa, wato sai fi khawdihim, ya su dinga yin wasa fi khawdihim, ai a cikin barnarsu, shine batilihim. Na'am, wa hadha.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Wa hadha alquran, wannan alqur'ani kitabun, wani babban littafi ne, anzalnahu mubarakun, Allah ya ce muka saukar da shi mai yawan albarka, mai yawan albarka. Shi idan an ce albarka, ko mutum ne an ce albarka, ba wai samun duniya shine albarka ba, a'a, amfaninka, amfanarwarka ga halitta. Yanzu baka ji Annabi Isa yana cewa waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni mai albarka ne duk inda nake. Annabi Isa ra aka ɗauke shi aka yi sama da shi bai mallaki gida ba, amma kuma Allah ya ce mai yawan albarka ne. To albarkarka yaya amfaninka ga halittar Allah? To babu masu albarka kwa irin annabawa, saboda su ne suke haƙiƙanin amfanarwa, saboda suna tsamo halitta ne daga faɗa wuta, daga halaka, suna jefa shi zuwa tsarkake Ubangiji, kaɗai ta Ubangiji. Babu amfanin da ya fi wannan. Da mutumin da zai zo ya dinga baka kuɗi, ya baka duniya, ya baka duniya, da mutumin da zai a sanadiyarsa za ka zama mutumin kirki, To wanda ka zama mutumin kirki a sanadiyarsa, to ya fiye ma amfani akan wancan ko da mulkin duniyan nan ya baka. Shi yasa za ga a cikin hadisi sahihi shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan wahidan khairul laka min humurin na'ami. Da a ce a sanadiyyar ka mutum ɗaya ya shiryu, Allah ya shiryar da mutum ɗaya, shi ya fiye ma abin da yake, wato ya fiye ma ka samu jajayen raƙuma, kamar a ce ka samu duniya, ka samu jirage, ka samu manyan motoci, duk wannan ya fiye ma alkhairi. Shi yasa nan ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Shi alqur'ani wal littafi ne, babban littafi ne da muka saukar da shi, mubarakun, abin mai yawan albarka, abin sanyawa albarka. Shi yasa babu wanda zai riƙe alqur'ani kuwa kaga yayi baya. A ai ba za ta yi ba. In dai ka riƙe alqur'anin kana karanta shi kana aiki da shi, kai baya sai an ga albarka a tare da kai. Kada ka ce kana karanta alqur'ani wai sai kawo kuɗi a tare da kai shine albarka alqur'ani. A kullum ina faɗa, ita fa duniya ba ta da kima gurin Allah. Shi yasa za ga diwa sai ga mutum hadimin alqur'ani amma sai ga bashi da kuɗi, amma kuma ka tona zuciyarsa ya imani, za ka same shi kuma cikin sutura, za ka same shi da imani in dai ya riƙe alƙur'ani yana aiki da shi. Ita duniya bata da kima ne gurin Allah. Musaddiqul ladzi bayna yadayhi, kuma mai gazgatawa ne da abin da yake gabaninsa, ai qablahu, abin da yake gabaninsa minal kutubi na littattafai. Wal tunzira ya rasulullah, domin kuma kayi gargaɗi bihi da shi alqur'ani Ummul qura, ka gargaɗi Ummul qura, waɗanda suke Ummul qura Maka kenan, uwar alƙaryatu kenan. Ka gargaɗi wato Ummul qura, uwar alƙaryatu. Sai ya kirawo maka da cewa ita ce uwar alƙaryatu, ma'ana ita ce cibiyar duniya, ita ce headquarter ta duniya. Daga nan dukkanin wani alheri daga Maka ya fito, saboda a nan manzon Allah ya bayyana. Duk wani alheri daga Maka shine asalinsa. Ita ma Madina ta samu alherin na ai daga Maka alherin ya je mata. Manzo Allah ba daga Makka yake ba, ya koma Madina, daga Maka ne dai. Shi sa Allah ya ce Ummul qura, Maka ta girmama. Daga nan manzon Allah ya bayyana. To duk wani gari kwato wato kamar ƙauye ne na Maka. Shi yasa ya ce ai anzalnahu lil barakati wat tasdiqi wa litunzira bihi. Mun saukar da alqur'ani dan albarka, mai albarka, da kuma a gazgata shi, kuma ka gargaɗi Ummul qura wa man haulaha, da wanda suke kewayanta, shine ai sa'iran nasi, wato ka gargaɗi kowa da kowa. Wannan shine tafsirin Abdullahi bin Abbas, cewa wa man haulaha shine kowa da kowa, mutum da aljan, kowa da kowa kenan. Saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, wa bu'istu ila al-khalqi kafatan, ni Allah ya aiko ni gurin halitta baki ɗaya, kowa da kowa. Wallazina yu'minuna bil akhirati, wa'annan wanda suka yi imani da lahira, yu'minuna bi, su suke ba da imani da alqur'ani, su suke gaskata alqur'ani. Hum ala salatihim yuhafizun, kuma su suna masu kiyayewa akan sallar su. Kaga dai Ubangiji na ta gaya mana sallah, sallah saboda muhimmancinta, saboda girmanta, saboda a cikin imaduddini bayan imani da Allah da manzon Allah babu wani abu da yafi sallah. Shi yasa ko kiyama idan ka je, farkon abin da za a fara binkitan mutum da shi shine sallah. Ita ce sallah. Ita a cikin abubuwan da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ita sallah ita ce aka yi mata wata irin karramawa wanda ba a yi wani abu ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai iya kawo sallah alhalin shugaba yana cikin Maka ko yana cikin Madina, amma Allah bai haka ba, sai da Allah ya kirawo manzon Allah, ya gayyace shi fadarsa, suka yi asiri shi da shi, ya ɗauko sallah ya bashi, ya ce ga ta nan. Shugaba ya dawo ya sanar da ita. Kuma bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo da sallah, an zo da sallah, ba a tsaya nan ba, sai Allah ya aiko Jibrilu, ya ce ya zo gurin shugaba su fara yin sallah tare. Bayan an yi Isra'i da daddare, da asuba shugaba ya zo, azahar tana yi sai Jibrilu ya zo. Wannan hadisi ne wanda duk kusan duk marwaita hadisi sun rawaice shi.
Jibril ya zo suka yi sallah a zahar da shugaba, da la'asar ya tai, Allah bai kyala shugaba ya ce yi sallah kai kadai ba, sai ya kira Jibrilu ya ce ka zo ka je ku yi sallah da annabi. Jibrilu ya zo suka yi. Da magariba ta yi, Allah bai ƙyale shugaba shi shi kaɗai bai, ya ce Jibrilu, dubu dai su mala'iku ba a wajabta musu ba, mu aka wajabta mana. Jibrilu ya zo suka yi. Da isha ta zo, nan ma Jibrilu ya zo suka yi. Da asuba ta yi, Jibrilu ya zo suka yi sallah. Da wata azahar ɗin ta yi, Allah ya ce Jibrilu ka koma ku kuma yin sallah da shugaba, aka bambanta lokaci. Haka la'asar, magariba, isha har asuba Jibrilu yana zuwa suna yin sallah. Kan a ce kowa yi. Bayan sun gama, Jibril ya ce wa shugaba, to lokacin da muka yi sallah jiya da na yau shine lokacin sallah, shine kuma lokacin sallah na annabawa, ga lokacin da Allah ya ce a baka saboda muhimmancinta. Shi yasa hatta har a ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallama zai koma zuwa ga Allah, a wannan asbahi ta waye garin ranar sahabbai suna sallah sun yi sahu. Shugaba yana daga gida ya yaya labulan ɗakinsa, ya kalli sahabbai suna yin sallah. Abinda aka gani gurin shugaba, sai aka ga shugaba yana farin ciki. Annas ya ce sai muga wani irin farin ciki a tare da shi, ya ce fuskan nan tasa saboda haskenta kai ka ce mushafi ne na takarda kamar na Alƙur'ani, fuskan nan tana haske saboda shugaba ya ga sahabbansa suna sallah akan yadda ya umarce su su yi sallah. A wannan ranar shugaba da ya saki labal na ana sai ce a ranar shugaba ya koma ga mahalicinsa saboda mahimmancinsa. Shi yasa ita wasa da sallah, kana yin wasa da sallah direct kamar wasa ne da annabi, wasa ne da annabi. Ita sallah ta annabi ce. Shi yasa za ga a cikin Alƙur'ani Allah yana karrara ta, Allah yana karrara ta saboda muhimmancinta. Shi yasa ko ɗariƙun sufaye, yanzu munan da muke ɗariƙar Tijjaniya, sharaɗinta na farko kula da sallah. A cikin sarsala da za ka je gurin shehinka ya laƙana ma ka dinga ɗariƙa ka istighfari da salati da hailala safe da yamma da kuma karanta wazifa. Sharaɗi na farko kula da sallah cikin jam'i. Kana cewa ba za ka yi sallah ba, to babu ɗariƙa a tare da kai. To ai ba musulunci, ba musulunci. Shi sa ƴan uwa da Allah mu tsaya mu kula. Yawwa, in kun ji muna wani abu muna faɗa wani abu, ba wani abu ne, kishin annabi ne. Wallahi kishin annabi ne. In muna zancen annabi wallahi mantawa muke da kowa. Wallahi in muna zancen manzon Allah manta muke da iyayenmu, wallahi manta muke da kanmu ma, wallahi muna manta da kawunanmu akan annabi. Wallahi za mu iya hawa kan kowa, kowa ye, wallahi akan annabi za mu iya hawa kansa. Allah akan annabi ko ranmu za mu iya bayarwa a yanka akan annabi. Ba ma san ranmu akan annabi wallahi. Saboda kan in an ji muna wani abu akan annabi ko abin da ya shafi annabi, ku yi mana uzuri. A nan wajen sallah baka sami yin ta cikin jam'i ba, in ka zo shai faɗan da zai ma sai kaga uwa ba shi ya haife ka ba ko bai san ka ba. Kawai baka sami yin ta cikin jam'i ba, bi zai kai ta kanka. Jam'i in baka samu ba, asuban nan in baka tashi kayi ta ba, in ya rufe ka da faɗa ba ku sani ba ne? To kuma ta gaskiya mana. Rufe mutane zai jam'in nan in baka samu ba, tun da kuke kun taɓa gani jam'i yayi sallah shi shi kaɗai ma. To kuma sai mu danne gaskiya don tsoron wasu. Mu dai akan sha'anin Allah da annabi, in abin da maga alƙur'ani ya faɗa, in mun zo za mu faɗa. Ko a kanmu ne, ko akan ƴaƴanmu ne, ko akan wane ne, in alƙur'ani ya zo za mu faɗa. Amma muna nan muna tsakaninmu da kowa, za mu ba kowa haƙƙinsa. Amma akan annabi, in muna zancen manzon Allah, idan mu rufewa yake, sai mun gama muke gane wane da wane. Shine maganar gaskiya. Alhamdulillah. Allahumma salli ala